Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin wasu mazan kashi na 10. Hawaye suka zubo mai ya ce, "Dan Allah mama, su waye ku? Ku faɗa min ko na samu saukin zuciyata. Mama, me yasa ake jifan ku da mugun kalmomi a unguwar nan? Bayan akwai bakin fuska da suka zo daga baya, amma babu wanda ake ma abin da ake muku." Ido mama ta limshe sai ga hawaye, ta ce, "Abdul, na ma alkawarin sanin ko su waye mu, amma da sauran lokaci kaji wannan gidan namu ne halak malak, na baka shi. In gyara shi zaka yi ka gyara, in sayar da shi zaka yi ka sayar, ka cika ka sai wani." Sosai ya musu godiya. Siyama ta bashi takaddun gidan, ya rinka godiya sosai kamun ya musu sallama. Ya fita da murnan shi ya shiga gidansu daga soro yake faɗin, "Mama, baba, ku taso ku ga kyautar Allah a daren nan." Da gudu suka fito. Mama na gyara zani ta ce, "Me?" Baba ya ce, "Ya aka yi ɗan nan? Na fara bacci ka kira ni." Yana washe baki ya ce, "Baba, kaga kyautar gidan da aka bani?" Zaman dirshan baba yayi ya ce, "Ka bari dan girman Allah, waye ma wannan abin arziki?" Cikin ƙwarin gwiwa ya ce, "Wallahi Siyama da mamanta suka bani, za su bar gidansu an ba su wani." Take fuskar su ta tsoke. Baba ya ƙwace takardun ya ce, "Allah ne ya tsara, ya Allah ne ya tsara zaka ci daga gare su, shi yasa suka baka. Rabon kwado kuwa baya hawa sama, ko ya hau sai ya sako. Don haka gida dai ciyarwar Allah ce, amma ba za ka zauna a ciki ba, sai da shi za ka yi in buɗe ma shago kana wanki da guga, sauran in sanya a aljihu, in ba uwarka 2000 ta sai kayan miya. Maza tafi ka kwanta don ubanka. Ashe dai sai da ka bi dare ka je ganinta saboda kuruwarka na hannunsu, ka banni a yashe don a shigo a sace ni." Cikin mutuwar jiki ya ce, "Baba, don Allah ka banni na zauna a gidan, ka gani namiji ne." Takalma baba ya ɗauka ya ce, "Maza shige ɗaki." Bayan da ya iya ya shiga ɗaki ya zuba tagumi. Lamarin iyayen shi na bashi mamaki. Mamako sai da suka koma ɗaki, baba yayi sadab ya danna kuba ya ce, "Yauwa uwalele uwaliya uwalan Malam Haladu, giwar mace babbar yara, an buga an buga da ke an ƙyale." Tsaki mama ta ja tana murgudawa kan tana mirginawa kan tsohon gadanta da ke kas kas kas. Baba ya haye yana jawo ta jikinsa da fara sarrafa ta, ta yi shiru sai da ta ji ya fita hayyacinsa, kana ta hankaɗe shi gefe. Da yake ba ƙwari sai gashi ya faɗo. Ta ce, "Dama ƙyale ka na yi a zo nan wajen dan ka ɗauke ni tsohuwar guzuma, shine sai ka gama rabanka zaka bullo wajena ko? Ashe ina da rana, ni zaka ba 2000 na sai kayan miya. To je ka kuɗin su baka abin da kake so." Salati ya sake yana kama jikin shi ya ce, "Kina so jijiyata ta tsinke ko?" Tace, "Kai, ni fa ka ishe ni, mutum sai mugun jaraba, amma minti 2 baka iya yi, sai dai ka ja min jika a yi a banza. Da na yi kitso da ya lalace, wallahi na gaji." Ta juya kai. A fusace ya narka ma tafke tafken cinyoyin ta bugu ya ce, "El buran uba, uwa ki nace." Sosai ta sha mamaki dan bai taba mata wannan abu ba, sai ka ce yarinya ya ji zagin da ya mata, wai uwa ki. Baba ko in ran shi yayi dubu ya ɓaci ya ce, "To wannan kuɗin ba abin da za a sai da ba abin da za a yi da su sai kishiya da za a yi miki. Ki riƙe kayanki, zan je in samu ɗanye sharkaf a aura mun." Ya tashi ya zura kayansa ya fita waje rai a ɓace tare da kunna rediyo. Ya kura volume ya ce, "Yau ba uban da zai yi bacci a gidan nan sai an san an taɓo sandar girma na wallahi." Aiko dukkaninsu ba wanda ya rantsa, shi kansa rediyo ta ishe shi domin sun riga sun rufe gidan rediyo, sai dai sautin shi da take ta yi. Sai da asuba ta karato ya kashe ya hau banka bacci. Ranar dukansu sai 10:30 suka yi asuba. Siyama kowa gari kaf kayan aurenta ta kwashe su, taimakon almajirai aka sa su a mota aka kai sabon gidanta, ta biya ta sai labulaye aka linka gidan. Abin sai sambarka, komai ya ji. Motar ta ta je ta sanya a kasuwa, aka koyi mata sayan daraja, aka bata kuɗinta ta sanya a account. Ta zo ta ɗauki wadda Afan ya bata, kana ta ɗauki mama da Inna Ladi suka koma can gabaki ɗaya. Suna jin su a cikin farin ciki akan abin da suka taba akan abin da ba su taba tunani ba. Eh Ga kayan da zaka sanya gobe, cewar Irfan yana kallon AA da yayi nisa a cikin tunani. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Karfe nawa ake ɗaurin auren ne?" 11, cewar Irfan. "Okay, yayi," ya ce suka sako kasa inda suka iske falon cike da dangi ana ta hidima. Ummuko ana baya ana ta ba da umarni. Gabaki ɗaya gidan ya kace me. Sukan gidansu Siyama shiru, baka ce ma hidima ake ba. Kimanin 1 na dare mama ta ce, "Gobe iwar haka kina can Siyama na." Dariya ta yi ta ce, "Ai zan rinka zuwa ko, tunda dai ba auren gaske ba ne, muna a tare." Wani hamshakin murmushi mama ta yi ta ce, "Ki min addu'a Allah ya sa na ida warkewa cikin lokaci." Ta ce, "Insha Allahu mama, kin ma warke." Fira sosai suka rinka yi sai 3 saura suka kwanta. Basu jima ba kuma aka yi sallar asuba, suka yi sallah suka dasa. Karfe 9 Aisha da zugar kawayenta suka shigo gidan Siyama. Nan fa ta rinka ihu tana faɗin, "Wow, gida yayi kyau sosai, gaskiya na miki murna matar yaya. Ga mai makeup nan za ta yi miki." Murmushi ta yi tare da shiga ta yi wanka, aka fara tantsara mata kwalliya. Bayan an gama aka bata wani farin lace mai adon gold ta sanya. Zan so ku ga kyau da zatin da Siyama ta yi. Wani farin net ne aka lulluɓe fuskarta da shi, suna ta zuzuta kyan da ta yi. Karfe 11 dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Affan da Siyama akan sadaki 500,000 lakadan ba ajalan ba. Karfe 11:30 Aisha ta rinka ma Irfan waya akan su zo a yi hoto. Ya rasa yadda zai yi, ya ce mata yana zuwa, Affan ne zai shiga tiyata, idan za su wuce za su biyo. Murna kawai take, amma har azahar ba su zo ba. Dole suka yi hoton su su kaɗai, ta rinka yadawa a media akan ga matar big bro ɗinta. Ummi ce hakimci akan kujera, ta sha ado cikin dakakken lace ɗinta pink. Ta zuba gold sai kyalli take. Mommy zaune a gefenta ita da Daddy, dukansu fuskansu ɗauke da yalwataccen farin cikin auren babban ɗansu. Ummi ta kara kallon agogonta ta ce, "Wai ni Afanu bai dawo ba ne koya?" Waya Mommy ta ɗaga ta kira shi, sai da ta tsinke kana ya kira ta ce, "Mommy." Ta ce, "Affan ga Ummi." Ta miƙa mata. Karɓa ta yi ta ce, "Ka je ka taho da matarka, ka ji na faɗa maka, dan ba wani bidi'a da za mu yi. Ba wani bidi'a za mu yi ba. Nayi gayya, ai dai an riga an ɗaura ko ta zama taka." Shiru yayi kamun ya ce to, ya kashe wayar yayi shiru, sai kuma ya ɗaga wayar shi ya kira Irfan. "Ya aka yi?" cewar Irfan. "Kai ka zo ka ida aikinka, sun ce a kawo ta." "To ban zuwa, ka ji ko?" cewar Irfan, wanda da alama yana cikin damuwa daga jin sautinsa. Sassauta murya Affan yayi ya ce, "Dan Allah aboki ka taimaka, ka shirya mu je tare," cewar Irfan yana kashe wayarsa. Dole Affan ya sake shiri cikin dakakkiyar shadda milikolo, ya fece jikinsa da turaruka, kana ya fito ya hau haɗaɗɗiyar motarsa ya je gidan Irfan. A bakin gate ya gansa shi da Abdul, da alama magana suke. Abu Abdul ya miƙa mai, kana ya buɗe motar Affan suka wuce har gidan Siyama. Ba wanda ya ce ma kowa komai har suka isa. Suna zuwa Affan ya ce, "Ka shiga ka fiddo ta." Irfan ya shiga a falo ya samu mama da Inna Ladi suka gaisa, ya ce, "Na zo a bani amaryar mu." Inna Ladi ta ce, "Abu yayi kyau, bari a kira ta amarya. Ba kawaye ba komai yo, amma taɓa haka kuma ta ki bani fuskar da zan zama babbar kawarta." Baki ɗaya suka yi dariya. Ta je ɗakin Siyama inda ta same ta zaune a bakin gado, ta sha kofi ɗin labaya, idan nan nata sun canza launi, sun yi jawur, kuma ba kuka take ba sosai. Inna Ladi ta gigice ta ce, "Ke ko yar nan lafiya? Ko da yake kowa sai yayi haka, rabuwa da iyaye babu daɗi. Taso mu tafi." Mama ko Irfan ta kalla ta ce, "Irfan, dan Allah ka riƙe amanar yarinyar nan, ka ji ko? Kar ka ba da damar da za a cuce ta. Ka dai ga taimakon juna muka yi mu da ku. Ka maido min ƴata lafiya, ka maido min ƴata lami lafiya." Ido ya zuba ma mama, murya a shaki ya ce, "Na miki alkawari zan tsaya masu yama mama, sannan ba zan bari ta wulaƙanta ba. A baya na mata laifi, amma a yanzu ba zan yarda ba. Ban san ko su waye ku ba, amma ina jin ku har raina. Yanzu zuciyata cike take da tausayin ku. Insha Allah zan zame mata garkuwa. Shikenan Irfan, nagode ma. Ka tabbatar an mayar da auren nan kan Abdul zuwa gobe." Shiru yayi, ta tsare shi da ido, ya ce, "Mama, za mu tafi." Bata fiye binciken abubuwa, shi yasa ta ce, "Shikenan, Allah ya kawar da fitina." Fitowa suka yi, Siyama ta rungume ta tana fashewa da kuka. Bata taɓa raba makwanci da Uwarta ba, amma yau saboda rashin yin abu dan Allah irin na wasu mazan, gashi za ta je ta cika alkawari ta dawo. Ya za a yi ma ta kaunaci maza? Ko me za su bata tsakaninta da su? Kasuwanci ne kawai, su saya ta sayar musu. Irfan ya ce, "Siyama, mu je." Tashi suka yi suka fito. Mama na jere mata addu'a. Ya buɗe mata bayan motar ya shiga. Gabansu duka sai da ya faɗi tsakanin Siyama da Afan, yayin da Irfan ya jingina da kujerar motar bai ce komai ba. Afan ko tuƙi yake, hannunsa ɗaya dafe da saitin zuciyarsa da ke ta lugude. Ji yake kamar ya samu kusanci da abin da yake nema. Ga wani masifaffen sanyi da yake ji. Da kyar ya kawo su gidansu, yayi fakin ya fita. Irfan ya ce, "Ki bi shi ku shiga, ku fito na aje ku." Budewa ta yi ta fita, Irfan na gaba tana bayansa. Kai tsaye babban falon suka shiga, kanta a kasa, yana gaba tana baya. Ummi ta saki guda ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah," tare da zubewa kasa ta hau sujjadar shukur. Sadda ta dago idanta akan dago idanta kam hawaye hawaye ne sharkaf. Ta daga hannu sama ta ce, "Ni dai Allah sai godiya zan wa yarji kalle ta." Zama suka yi su duka a cikin sanyin muryarta ta gaida su suka amsa. Ummi ta ce, "Usman, ga amanar marainiya nan, ka ji tsoron Allah ka riƙe ta amana dan girman Allah. Idan ka cuce ta, Allah sai ya kama ka. In ta ma laifi, ka hukunta ta da lafazi masu sanyi ba da hargowa ba. Ka so ta, ka tausaya mata, ka kula da mahaifiyarta dan Allah. Ni dai kam ina jin tausayin yarinyar nan Affan. Dan Allah ka taimaka min. In ka min haka, ka gama min komai." Zulaihat, me zaki ce? Tace da Momi. Momi tace, "Kamar yadda Ummi tace, ni ma dai hakan zan sake faɗa ma, ka ji tsoron Allah, kar ka wulaƙanta ta. Ka sani duk abin da ka mata, Allah na kallon ka. Kuma mace na da haƙƙi akan namiji kamar yadda namiji ke da haƙƙi akan ta. Amma ana samun wasu mazan azzalumai, sai su tauye haƙƙin mace, su ki faɗar alkhairinta sai sharrinta. Ka iya riƙe fushinka in ta ma laifi. Na san ka da fitinanniyar zuciya." Kai ya jinjina ya ce, "Insha Allahu." Albarka suka sa musu kamun Momi ta ce su tashi su tafi gidansu. Miƙewa ya ta shi suka shiga motar Irfan da ya koma mazaunin direba. Ya tuka su suka nufi Goruba Road. Ashe ma ba su da nisa da gidan da ya bata. Haɗaɗɗen gida wanda alkalami ba zai iya rubutawa ba. Komai na more rayuwa akwai a wannan gidan. Shiga suka yi, Irfan na bayan su. Suna shiga falon ta janye lifayar da aka rufa mata tare da faɗin, "Duk abin da aka sani na yi, Dr. Irfan, da fatan gobe za a cika min alkawari na na bani masoyina." Afan da ya juya baya ya juyo saitinta. Lokaci ɗaya ya gwalo ido tare da murza su da hannu, yana kallon ta, baki na rawa ya ce, Ke ce dama?" Kallon shi take sosai, tana son tuno inda ta san fuskar shi. Irfan ya ce, "Kun san juna ne?" Irin Afan a kanta ya kasa magana, sai tsimaji jikinsa yake yi. Irfan ya ce, "Dare na yi Afan, ina so na yi magana da ku. Kamar yanda muka yi alkawarin aurenka zai koma kan Abdul, amma yanzu ba zai yiwu ba domin Abdul ba shi da lafiya sam. Rayuwarsa na a cikin hatsari, kuma domin Allah yake santa, baya son Siyama ta kwashi cutar da za ta yi ajalinta, kuma ta yi ta kwashi cutar da zai yi ajalinsa kuma ta yi nata, amma zan maye mata gurbinsa insha Allahu. Don haka gobe nake so a bani matata kamar yadda muka yi alkawari. Kana mun yi wasa da ibadar Allah, dole na gyara kuskure na in ina so na ga daidai, tunda ni na ba da wannan shawarar kuma har raina ina son ta wallahi." Wani irin kallo Afan ke mai yana masiyama kaman ya saki shewa ya ce, Ka san lokacin da na kwashe ina neman yarinyar nan? Ka san yadda na shiga damuwa akan rashin sanin inda take? Sai yanzu nama ya zo hannuna na yi wasa da shi. Ina aure, sai yanzu nama ya zo hannu na yi wasa da shi. Ina aure daram, ba shegen da zai raba shi, sai ta kwashi kashinta a hannuna. Cikin ihu Irfan ya ce, "Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Na yi ma mahaifiyarta alkawarin zame mata garkuwa, don haka dole ka sake ta na aure ta, ko na tona maka asiri uban kowa ya ji." To fa, Allah sarki, wannan kenan. Shin ya zaman su zai kare? Kuma wace cuta ce da Abdul da zai sadaukar da soyayyar Siyama ga Dr. Irfan? Wace ce Siyama? Ina danginta?
Za ku samu sauran bayanin ne a ci gaban wannan littafin. Duka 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 kamar a nan zan dakata. Sai mun haɗu da ku kuma a ci gaba da labarin dan jin amsoshinsu. Irfan da Affan an samu matsala. Irfan na so, Affan ya ce ba zai saka ba. Labarin nan yayi duk da gajere ne, sannan rubutunta akwai ɗan wahala, da kyar nake gane rubutun. Sai asulo. Duka duka dai zan dakata a nan, kana cika ku da surutu, mu haɗe a.